A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya ƙaryata shugaban ƙasar Amerika Donald Trump na cewar sojojin ƙasar Amerika sun lalata wato cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Iran ɗin. Sannan kuma za ku yi cewar wato shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya shawarci wato Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, da ya amince da yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsa da Rasha. Haka zalika, idan muka dawo gida Najeriya kuma, wato zanga-zanga ce mai zafi a yau ɗin nan aka gudanar a birnin Abuja. To duka duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yau Litinin 20 ga wannan watan da muke ciki na Oktoba, jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollahi Ali Khamenei, a yayin tattaunawarsa da matasan zakakuran wato 'yan wasan ƙasar Iran ɗin, ya bayyana cewar shugaban ƙasar Amerika ya yi wa duniya ƙarya, inda shugaban ƙasar Amerika yake iƙirarin cewar sojojin ƙasar Amerika sun lalata wurin cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Iran ɗin a tun watan Yuni da aka gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar Iran ɗin. Jagoran juyin juya halin Ayatollahi Ali Khamenei ya ƙaryata wannan maganar, inda yake cewa babu abin da ya samu gurin cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Iran ɗin, inda ya bayyana cewar irin wannan bayanan da suke fitowa daga wato bakin Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, na ƙarya zai sa wato a kimar da mutuncin wato ƙasar Iran ɗin ya ragu, inda Ayatollahi Ali Khamenei ya ƙara da cewar komai a yanzu haka yana aiki ne yanda ya kamata, komai yana tafiya, tare da ba da lambar girmamawa ta manya-manyan zakakuran 'yan wasan da kuma masu wato fasahar ƙasar Iran ɗin. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya baiwa Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, shawara. A yayin tattaunawarsu a fadar White House da ke Amerika a jiya Lahadi, Shugaban Donald Trump ya ce Zelensky ya yi haƙuri, ya karɓi tayin da ƙasar Rasha ta yi domin a zauna lafiya tsakanin ƙasar Ukraine da Rasha, wanda shugaban ƙasar Rasha ya ce zai haƙura da duk wasu yanki da ya ƙwace na ƙasar wato Ukraine ɗin, inda ya bayyana cewar amma banda wani yanki guda ɗaya, wanda wannan yankin ya ciwu halak malak, dole ne wato ƙasar Ukraine ta haƙura da wannan yankin. Sai dai wato shi shugaba Putin ɗin ya bayyana cewar matuƙar Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine ɗin, bai amince da wannan ba, to shi ba matsalarsa ba ne, a ci gaba da fafatawa, a ci gaba da yaƙi, inda a hannu guda kuma shi wato Zelensky ɗin ya bayyana cewar bai yarda ba. Sai dai wato Zelensky ya bayyana damuwarsa sosai, inda ya ce kamata ya yi a ce shugaban ƙasar Amerika ya matsewa shugaban ƙasar Rasha lamba domin kuwa ya ga ya haƙura da dukkan wasu yanki wanda suka ƙwace daga hannun wato Ukraine ɗin, inda ya bayyana cewar ƙasar Amerika ta taimaka ta ba shi waɗansu makamai masu dogon zango na Tomis. Wannan shugaban ƙasar Amerika ya ƙara da cewar yana son wato zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya, amma ba zai iya baiwa Zelensky waɗannan makaman ba. Ƙasar Amerika ba za ta iya rabuwa da wato tsofaffin makamanta na gado ba, don haka babu yadda za a yi ta ba da wannan makaman wa shugaban ƙasar Ukraine Zelensky. Shugaban ƙasar Amerikan ya bayyana cewar Zelensky fa dole ya karɓi wannan tayin da ƙasar Rasha ta yi domin zaman lafiyar ƙasashen guda biyu. A nan gida kuma Najeriya, zazzafar zanga-zanga ce ta ɓalle a safiyar yau Litinin a birane da sassan garin Abuja, inda wato kudancin ƙasar Najeriya suka fito yin zanga-zangar, inda suke kira ga Bola Ahmed Tinubu da ya saki Nnamdi Kanu, ya yafe masa wato duk laifukan da ya aikata a baya. Sai dai wato fadar shugaban ƙasar tam ta cika wato da manya-manyan sojoji da kayan aiki domin gudun abin da zai je ya dawo. Su kuwa wato ma'aikatan tsaro, wato barkonon tsohuwa suka yi ta yin amfani da shi wajen su ga sun tarwatsa gungun 'yan zanga-zanga, inda 'yan zanga-zangar suke kira ga Bola Ahmed Tinubu da ya saki Nnamdi Kanu domin ya dawo cikin iyalansa, shi ma ya ci gaba da rayuwa. Inda idan ba ku manta ba, a sati 2 da ya gabata, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yafe wa waɗansu mutane da ake zargin su da manya-manyan laifuka, waɗansu ma har da waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa. Bayan wannan yafiya ne dai wato al'umma da dama, musamman daga arewacin Najeriya, suka yi ta tofa albarkacin bakinsu.
Wanda suke ganin bai kamata a yafewa waɗanda ake zargi da laifin kisan kai da kuma wato cin hanci ba, tunda daga ciki ma har da waɗanda wasu hukuncin kisa. Inda shugaban ƙasar ya ce ya yafewa zunzurutun mutane har mutum 173, wanda wannan dalilin ne ya sa kudancin Najeriya su ma suka yunƙuro domin su ga an saki wannan ɗan tahaliki Nnamdi Kanu. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.